Barkanku da kasancewa tare da mu masu bibiyan mu da sauraron mu, muna muku fatan alheri. A kwanan nan mun sami labarin cewa jami'an tsaron ƙasar mu ta Nijar sun yi nasarar cafke wani ɗan ta'adda, wani gungurun ɗan ta'adda wanda ya addabi wasu mutane a cikin Najeriya, cikin jihar Sokoto, wajen yankin Sokoto, wanda an kama shi a jamhuriyar Nijar, wajen yankin Illela ne aka kama wannan ɗan ta'adda. Shi dai wannan ɗan ta'adda ya yi ƙaurin suna, ya shahara, ya shafe shekaru da dama yana addaban mutane a wannan yanki, inda yake kashe mutane da kuma ƙone gidajensu da kuma amsa kuɗin fansa ga waɗannan yankuna na cikin Najeriya, a arewacin Najeriya. Lallai jami'an ƙasarmu ta Nijar sun yi nasarar damƙe wannan ɗan ta'adda a cewar wasu majiyoyi da muka samu, wasu majiyoyi masu ƙwarin gaske wanda sun sami wannan labari gare su. Lallai wannan ɗan ta'adda ana mishi laƙabi da cewa Kacalla Mai Daji, wanda ya yi ƙaurin suna wajen ta'addanci a wannan yanki na arewacin Najeriya. Ya shigo Nijar ne inda jami'an tsaro suka sami wasu bayanai a kan shi suka kama shi. Lallai wannan dai ɗan ta'adda ya yi ƙaurin suna da dama, ya kashe mutane, ya kashe, ya ƙona gidajensu da sauran abubuwan da dai yake yi na ta'addanci. Wannan lamari dai ya faru ne a kwanakin nan da suka wuce. Fatan alheri zuwa gare ku, muna sharing da liking. Idan farko ne kuka ziyarci wannan tasha tamu mai albarka Media TV, ku danna mana subscribing, ku mana liking, ku yi sharing domin ƙarfafa mana gwiwa wajen isar muku da saƙonni da labaran da muke samu daga gida jamhuriyar Nijar. Ku biyo mu domin jin abin da muke ɗauke da shi. A gobe ne, gobe Juma'a, ranar 10 ga watan 5 na shekara ta 2024, inda babban kotun ta birnin Yamai ta yanke hukuncin zamnawa ta duba domin lamarin da shafi jamhuriyar Nijar na zaman da aka ce za a hidda ma hambararren shugaban ƙasa Muhammad Bazoum rigar kariya. Wane fata kuke ma ƙasarmu ta Nijar, ko kuma wane fata kuke ma shi hambararren shugaban ƙasa Muhammad Bazoum dangance da wannan zama da za a yi na tattaunawa dangance da wannan lamari? Ku biyo mu domin jin abin da muke ɗauke da shi, kuma na sharing da liking.
Alaikum salam. Yau ai kai petit frère, jama'a da dama wasu da ke ganin sunan sun sani, wallahi sun san gaskiya. Suna ganin ta ne ba su son su hau bisa gare ta, sai suna ta gita mata gehe gehe. Saboda mi? Saboda dan abin da ake lasa musu a baki. Amma wallahi kowa ya san gaskiya. Amma kuma a ci gaba da yi. A ci gaba da yi. Lalle insha Allah a kwana a tashi, a kwana a tashi. Lalle duk wanda ya ce babu shi bisa tafarki na gaskiya a Nijar nan da gaba ko, wallahi shi na gani ga hanya can ta zuwa garin su, ƙauyen su zai mauye zuwa. Dan ƴan ƙauyen ba za su bar shi ma ya shiga ba. Insha Allah kullum a kwana ka tashi waya ne ake yi. A ci gaba da yi kuma a ci gaba da addu'a. Wannan bawan Allah, Ubangiji Allah ya kubuto shi daga hannun wannan mutanen. Ubangijin Allah ya hiddo shi cikin ƙoshin lafiya, shi ma ya ci gaba da rayuwar shi da kowa yake rayuwa. Saboda mutane da dama kaga da ba sa mu'amala da shi, amma yanzu ta dalilin kowa ya fuskanci inda gaskiya take. Wallahi 100 bisa ga 100 yanzu Bazoum masoya kullum a kwana tashi karuwa ne suke yi. To Allah ya ƙara mishi lafiya da zama lafiya. Allah ya hiddo mana shi cikin ƙoshin lafiya.
Assalamu alaikum, information sur le président Bazoum Mohamed, barka da yau. Wannan magana gaskiya ce, da a ce Bazoum ya yi shekara 5 ba ma 10 ba, 5 ya yi da premier mandat ke shi lahiya lau. Kuma an saka mishi mara ya abin da ya ga ya dace yi na ƙasa, yi ma talakawa. Da lokacin nan ne ɗan Nijar zai sanin abin da ake ce ma mulki. Da tun fil azal da mutane sun gane tun harko ba mulki ba ne ake yi, shirme ne ake yi cikin ƙasa, cin amana ne ake ta yi cikin ƙasa, ba mulki ba. Amma zawar Bazoum Talakawa sun fara ganewa me ake cewa mulki, me ake cewa shugabanci na gari. Saboda lokacin da ganin wani abu ya same ka cikin ƙauyen ku, ba ma cikin birni ba, ka ga shugaba ya zo ya jajanta muku, kuma ya ƙoƙari ya tsaya tsayin daka a gani me ya kamata a yi muku cikin gari wanda zai taimaka muku. Amma ba wanga mulki ba na shekara 10 wani Isuhu wanda ba abin da aka yi sai ƙyale-ƙyalen banza cikin birni, kuma ba wani abu ne, tushe ne na ai sata kawai. Amma mulki ana son a yi shi a san inda ake biyowa, a yi mulki wanda talaka zai jin daɗi, mulki wanda Bazoum ya ɗauko niyyar shi. A inganta école, a inganta tsaro, a inganta kiwon lafiya, ga ruwa, ga hanyoyi, ga wuta ko ina, duk ƙauyuka zuwa inda ba abu wannan abu. Amma da suka ga 'yan suka kai wannan lokaci, to daɗa shi Bazoum da shahe wani tarihi zai shi da wani duk wani da mai tunƙaho da wani abu cikin ƙasa, Bazoum sai ya shahe tarihin shi. Sai suka ce bari ka ga yadda za a yi, da kuma wasu dalilai irin na sata da ɗan wanga da ya ƙara hitowa. Bayan su ba wani dalilin da ya kawo wanga abu sai shi.
Kuma ya yi magana ne saboda yana cikin wani yanayi, yana cikin wani hali na kunci da damuwa da baƙin ciki, wanda a duniya duk wanda ya ji an ce an yi garkuwa da iyaye na tsawon kimanin shekara guda bai gane su ba, wallahi komi yakan iya firtawa, kuma komi yakan iya faɗa, komi kuma yakan iya faruwa da shi, kowane yanayi yakan iya kasancewa. A dibi wannan baiwa Allah, irin yanayin da take ciki da irin ƙalubalen da take fuskanta, tsawon shekara guda bata ji muryar babanta, bata ji muryar mahaifanta ba. Ai ko don wannan a mata rangwame, a yanke mata, a mata rangwame, a bata wani uzuri, ko don wannan, ko don wannan. Kenan ba su da wasu hujjojin da za su iya fitowa su karyata maganganun Hinda. Wannan hujjojin ba su yi ba. Wayannan hujjojin naka, hanjin jimina, na kariya ga shugaban kasa Bazoum, ga shugaban kasa Muhammadu Isu, ba su yi ba. Na kariya ga maganganun Hinda zuwa ga tsohon shugaban kasa Muhammadu Isu, wayannan hujjojin ba su yi ba. Ni dai ban gamsu da su ba a ra'ayina, a kuma iya fahimta ta gaskiya. Dan a gana shi kuzari. Amma kasancewar dan wannan ba hujja bace, ni dai a wurina, a ra'ayina, ba hujja bace wadda za a ce eh, Bazoum ya gina ma kanshi ramin da ya faɗa daga ciki. Wannan mai hankali ma bare yi amfani da ita, bare ɗauke ta ba. Wannan ba hujja bace, kuma ba su ba ne dalilai. Wannan ba hujja, ba dalili, kuma ba abu mai gamsuwa irin wannan. Hasali ma sai abin ya ƙara bayyanar cewar kenan yanzu ni a tawa fahimta kenan saboda ya canza musu matsayinsu ne, tun da dama ni na fahimci haka dai tun a baya. Saboda an canza musu matsayinsu ne, an jidda su, an aza wa'insu, wannan shi ya kawo matsalan. Kuma maganar sake 'yan ta'adda da ya yi, sake 'yan ta'adda da ya yi a gaban idon duniya ya sako su, ko ai ba shi zai zo ya buɗe su ba. Wannan sake 'yan ta'addan da ya yi, hanjin jimina ba shi zai fito ya yi wannan bayanin na cewar an saki 'yan ta'addan guda bakwai. Tun baya muna jin labari, mun samu bayanai gamsashi kafin ma su su fito su wannan bayanin. Shi hanjin jimina fito wannan bayanin, 'yan ta'adda an saki, Bazoum ya saki 'yan ta'adda, an saki 'yan ta'adda, an ba su kuɗi, an saki 'yan ta'adda, an ba. Shin sau kuka kowane ɗan ta'adda an ka kama a kashe ko ai maimi, ko ai maimi? Duk wanda ya yi laihi a matsayinka na ɗan adam ya dawo ya ce ya yi nadama, ya dawo ya ce ya yi nadama, ana da izinin da akwai abin da za a iya mai rangwame don shi ma ya je ya yi rayuwa ya samu sa'ida da salama. Ko hukuncin kisa aka yanke ma mutum, akan iya yi mai afuwa a sallame shi ya tai. Ballantana wanda ba a yi ma hukuncin kisa ba. Ballantana wanda ba a yi ma hukuncin kisa ba. Ni a ra'ayina dai gaskiya wannan maganar ni dai ban iya gamsuwa da ita ba, ta cewar a gaban kai ne Bazoum ya saki wannan 'yan ta'adda ba tare da shawaran kowa, ba tare da izinin kowa, ba tare da dalili, ba tare da hujja ba. Wannan ni a ra'ayina wannan magana zuƙi ta mallace, kuma wannan magana ni a ra'ayina gaskiya ban yarda da ita ba, ban gamsu da ita ba, na cewar Bazoum ya saki 'yan ta'adda ba tare da izinin kowa ba, ba tare da sanin kowa ba. Ni a ra'ayina ban gamsu da wannan ba, ban gamsu da wannan ba gaskiya, saboda Allah. Ni dai ban gamsu da shi ba, amma akwai wanda zai iya hitowa ya ƙara fahimtar da mu, to ya fahimtar da mu. Amma a ra'ayina ban gamsu da shi ba.
Komai ana yin shi bisa dalili da hujja da ka'ida. Wannan sake 'yan ta'addan da ya yi, shin me yasa Bazoum ya sake shi? Shin da aka saki wa'annan 'yan ta'addan sun yi amfani cikin ƙasa ko kuma ƙara kawo ta'addanci sun kai? Shin da aka saki 'yan ta'addan zuwa suka koma cikin ta'addanci? Shin da aka saki 'yan ta'addan zuwa suka koma suna yi ma ƙasa zagon ƙasa? Shin da aka saki 'yan ta'addan zuwa suka tona asiri wani abu wanda bai cancanta ba, ko wani abu wanda ya cancanci a ce ƙasa ta zauna cikin sa'ida da salama, zuwa suka bazzara wannan abu, suka halalata wannan abu, ko kuma kaka suka su wa'annan 'yan ta'addan da aka yi mana? Abu guda zai iya sa mu yarda, ni a ra'ayina in yarda da cewar Bazoum ya saki 'yan ta'addan kuma ya yi laifi. Abu guda zai iya sa a ce 'yan ta'addan yau ya sake su ba tare da sanin kowa ba, in na samu wannan hujja gamsassa, ba tare da sakin kowa ba. Kuma abin da mutane za ku fahimta, 'yan uwa, yau duk ɗan adam ajizi ne, ɗan adam duka mai kuskure ne, ɗan adam tara ne bai cika goma ba. Misali zan muku, ni ba wai ina yin magana ba ne wannan dan kuma cewar ina neman na kawo kariya, ina gaya ma masu ɗaukar ra'ayi ne, masu ɗaukar ra'ayin cewa kai tsaye ka ɗauki ka aza laihi kai tsaye ka yarda ka gamsu da wannan. Ni dai ban gamsu ba, ban gamsu ba. Yawwa, kuma ban yarda ba, magana ta gaskiya ban yarda ba. An jinjimina muna kallon na ina kallon 'yan labarunta, amma a magana ta gaskiya wasu magunguna in ta faɗe su dai kai zan saurara, amma ba shine in gani kallo ko saurare ya zama dole ɗoka ko kai amfani da wannan magana ko ka yarda ba ta zama dole ba, saboda zuciya ke ɗoka, ra'ayi ke ɗoka. Yawwa, zuciya ke ɗoka, ra'ayi ke ɗoka. To ni dai ban gamsu ba kuma ban yarda ba, ba hujjoji wa'annan ko kaɗan.